Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji hukuncin wanda ya zina cikin watan Ramadan. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Fitaccen malamin addinin Musulunci Imam Bello Mai Iyali yadda ya bayyana hukuncin wanda ya yi zina cikin watan Ramadana yayin zantawa da Premium Times Hausa. Inda aka tambaye sa da cewa menene matsayin mutumin da ya yi zina a watan Ramadan bayan an sha ruwa. Malamin ya bada amsa da cewa alhamdulillahi, tsira da amincin Allah su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zina dai haramun ne kuma zunubi ne daga cikin manyan zunubai. Mazinaci dan wuta ne. Hukuncinsa ya bar zina kuma ya tuba zuwa ga Allah, kar ya kuskura ya mutu a matsayin mazinaci. Zina laifi ne mai girma. Allah ya ce kar ku kusanci zina domin ita alfasha ne kuma mummunar tafarki ne. Suratul Isra'i aya ta 32. Buhari da Muslim sun rawaito cewa Annabi tsira da amincin Allah shi tabbata gare shi ya ce mazinaci bai da imani lokacin da yake zina. Idan shari'a ta kama shi da laifin zina, to hukuncinsa shine a yi masa bulala 100 in bai taba aure ba, ko a jefe sa in ya taba aure. Suratul Nur aya ta 2. Amma in Allah ya rufa masa asiri, to yayi sauri ya tuba ga Allah. Babu shakka a cikin girma da alfarman watan Ramadan, wata ne da ake nisanta miyagun laifuka manya da kanana, kuma ake rige-rige cikin ayyukan ƙwarai irin su sayuwan dare, sadaka da ciyarwa. Amma kaga zina cikin watan Ramadan ta fi tsananin zunubi da girman ukuba fiye da zina cikin watan da ba shi ba, don zunubin sabo yana kara girma da muni idan aka aikata shi a wani lokaci a wani wuri na musamman, kamar yadda aikin ƙwarai yake kara lada da daraja a lokuta da kurare na musamman. Wajibi ne ga wanda ya fada cikin wannan hadari ya gaggauta tuba, ya aiwata istighfari, ya yawaita ayyukan alheri, domin kyawawan ayyuka suna kankare munana. Kuma mai yawan tuba kamar mara zunubi ne. Allah mai yawan gafara ne kuma mai yawan karɓan tuba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma ku danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.